Idan na ce maka wannan kuɗin an same su ne ta hanyar amfani da WhatsApp, sai ka tsaya kana mamaki ko? Idan har kana mamaki, wallahi ka daina mamaki, saboda yanzu zamani da Allah ya kawo za ka yi amfani da WhatsApp ɗinka na ɗora talla ana biyan ka kuɗi. Sannan kuma duk WhatsApp guda ɗaya idan kai connecting za ka samu ₦9,000 ne. Ka tsaya kai tunani da kanka, idan kana da WhatsApp guda ɗaya zuwa 10, wasu ɗari, 500, so za ka yi connecting nasu kuma ana ɗora talla ana biyan ka kuɗi. Wannan dama ce da Allah ya kawo wanda bai kamata ka tsaya kai wasa da wannan damar ba. So a yayin da mutane suke making kuɗi da wannan website ɗin, bai kamata ka tsaya ka zuba musu ido ba, kai kana kallo ana ci da kuɗi kai baka ci ba. Ka tsaya kasance da step by step, domin akwai dabaru da zan nuna mana. In har ka jure su, babu abin da zai hana ka samun kuɗi da ire-iren wannan website ɗin. Amma kafin mu ci gaba da bidiyon, idan ka kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka like, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan dama ka share zuwa ga yan uwa abokai suka nisa amfana. Idan ka haka, da lokacin da samun bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko na riga na bidiyo akan wannan website wanda ake samun kuɗi na New Athena, amma ga wanda bai iya rajista ba ya duba a description, zai samu bidiyo wanda ya bayani akan yadda ake rajista da shi wannan website na New Athena. Wannan shine link ɗin. In kuma ka iya rajista da yadda zaka yi amfani da shi, kai tsaye sai ka danna link ɗin ka yi rajista, su baka welcome bonus na ₦1,500 da zaka samu link ɗinsa a description. Idan kuma baka san description ɗin baka taɓa sunan bidiyon da zaka samu link na wannan. Sannan kuma zaka iya kai join na WhatsApp group namu da kuma Telegram domin kake samun update masu biya akan lokaci. So zan danna link ɗina kamar haka. Misali idan ka danna link ɗinka kamar haka, misali idan ka zo wajen connecting na WhatsApp ɗin, zaka na yi bayani akan yadda ake amfani da shi a wancan bidiyon, ka tabbatar ka kalla yadda ake amfani da shi a wancan bidiyon. Abin da ya kamata ka mai da hankali a kai shine wannan wajen connecting na WhatsApp ɗin nan, nan gurin wajen connecting na WhatsApp ɗin nan, a nan gurin ko WhatsApp nawa ne zaka je kai connecting nasa. Na nuna yadda ake register. In ba a Najeriya kake ba, wannan aron zaka taɓa ka sa lambar ƙasarka da kuma da kuma. Amma sai dai akwai ƙalubale na ce da ake fuskanta ta hanyar amfani da wannan. Idan kai connecting na WhatsApp ana bani, saboda ana tura sako ne, su kuma WhatsApp ɗin su fahimci ana tura sako da yawa ta hanyar amfani da WhatsApp ɗin nan, sai su yi banning na wannan WhatsApp ɗin. So yadda ake yi shine zaka ware main WhatsApp naka wanda kake amfani da shi wajen gudanar da harkar business naka da ma waye waye. Shi wannan WhatsApp ɗin ba da shi zaka yi amfani ba, zaka nemi wasu sabbin layuka ka buɗe WhatsApp, kana buɗe WhatsApp kana yin linking, kai kuma ana tura sako ana biyan ka. Main WhatsApp naka ba da shi zaka yi amfani ba. Har kai amfani da wannan process ɗin, ina mai tabbatar maka zaka yi making na kuɗin da baka tunani ta hanyar amfani da WhatsApp. Mutane da dama da wannan hanyar suke amfani suke making na kuɗi da ire-iren wannan website ɗin. Sannan kuma shi ta ma wannan number ɗin da ka sa, ba wai za a ƙyale ta ba ne ba a yi banning ɗinta ba, za a yi banning ɗinta ne. So idan an maka banning na wannan number, sai ka je ka yi check review ka gyara. So baya wuce awa 8 an riga an gyara, sai ka ci gaba da linking ɗinka. Idan an banning ka gyara, idan an maka banning ka gyara, ka ci gaba da aikin ka. Haka ake. Idan an maka banning ka gyara, ka ci gaba da aikin ka. So idan kana da layuka da yawa, so iya yawan layukan ka dai iya samun kuɗin ka kawai a taƙaice. So wannan babbar dama ce ne da Allah ya kawo. So na yi amfani da shi, na cire kuɗaɗe sosai a cikin sa. A yanzu ma ga wani income nan da zan iya cirewa a yanzu idan na ga dama. So ana dai samun kuɗi, ba zan iya nuna muku abin da na yi making ba. Ana samun kuɗi, ana samun kuɗi kawai zan iya ce muku. So za ka ga duk income ɗin da ya tara maka a iya na rana za ka same shi a nan gurin. To daɗin abin kuma, idan za ka yi withdraw, idan ka zo ɓangaren wallet ɗin nan, ba sa ɗaukan charges ko sisi. Ba sa ɗaukan charges ko sisi kamar da gani. Idan na danna akan withdraw button ɗin nan, misali idan ina so in cire ₦3,000 ko 4,000 ko 7,000 da wani abu, ba za a ɗau charges ba. Misali idan nan pocket ɗin nan kamar da gani, in ina buƙatar withdraw, in na akan confirm withdraw ɗin nan, za su tura min ₦4,500 ɗin ba tare da wani service fee ba in ina buƙata. Amma yanzu ba withdraw ɗin zan ba. So kuma idan kai connecting kaga ba a sa maka income ɗinka ba, kar ka damu. Na shigo cikin Telegram channel nasu, za ku ga so ainihin bayanin da suka nuna, yanayin method ɗin da suka yi bayani. So idan kai connecting na WhatsApp ɗinka fa, ba wai kai zaka tura sako ba. Duk da a wancan bidiyon da ne bayani yadda ake rijista da shi, na yi bayani akan yadda ake tura task. Idan ka tura, su ce ka jira su, ka jira reward ɗinka zai shiga cikin wallet. Amma a taƙaice dai, a yadda suka yi bayani a nan gurin, automatic yake aiki, ba wai kai zaka yi abin nan ba. In har kai connecting kaga ba a sa maka reward ba, ka tsaya ka bar shi yana online, ka tsaya ka bar shi, kar ka wani damu. A yadda suka tsara a nan gurin, idan sun tura maka sako guda ɗaya zaka samu 0.1, kaga kusan ₦150 a kuɗin Najeriya kenan. Wannan dama ne da Allah ya kawo, bai kamata mu yi wasa da wannan damar ba. Kar ka yarda da wanda yake cewa ba a samun kuɗin nan, ba a samun kuɗi. Ka tsaya ka jarraba da kuma ka tsaya ka yi tunani da kanka. Idan ba a samun kuɗi, me zai sa ake tallata sa a kuɗi? Kasance da ku da Uzairu TV Village, sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Let the